Ki haka nan sai Allah ya baki mafita. Don haka akwai abun mamaki ga wannan gaskiya. Shi namiji shine Allah ta arrijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Don ki fahimci shi oga ne. Haka kawai zai dawo daga wani wuri ya zo ya riƙa bankar tukunya, ya banke wancan kwano, ya halbi wancan, ya shigo gida yana kumburin huska, baki mai komi ba, baki mai saboda ni, saboda shi mai gida ne. Kar ku manta, duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya fitar mai da haƙƙin shi. Allah ya faɗa, Allah ya faɗa da kanshi: inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Kaga Allah ya haramta maka kanshi zalunci, ya sanya zalunci a tsakanin bayan shi zama haramun, yace kar ku yarda ku yi zalunci. To in shine azzalimin, a kwana a tashi kina cikin haƙuri, wallahi Allah zai baki mafita mai kyau. Amma in yayi hushi ga matsayin shi na mai gida, ke kuma kika yi hushi, sai ai ta tahiya haka duk ta taɓi, babu zaman lafiya. Sai a waye gari ki rasa ma ina zaki sa kanki, dan ke ce karama, ke ce ƙasa. A yi hattara mata, don Allah, karatun nan dama naku ne, to a yi hattara, a riƙa tsoron Allah, a riƙa ɗabbaƙa abin da ake karatu. Kar ku zama kun ɗabbaƙa, wato kun yi karatu amma ba ku ɗabbaƙa. Idza katamta al-uluma unsita hatta la tura ghayra jahilin wa balidi. Kin yi karatun, kin je kin fahimci menene daidai, amma kin yi watsi da shi, sai ki ga aikin ki bai yi banban, bai yi daban da na wanda bai karatu ba. Aikin sai ya zo iri ɗaya. Gaya muku shine ku ji tsoron Allah, mu ji tsoron Allah gaba ɗayan mu, mu yi don Allah, mu bari don Allah. Karatun da muka ɗiba, kamar yadda Allah ya faɗa, kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaquna. Mu yi fatan wannan takawar da muka samu a cikin Ramadanu ta zama ta bi jikinmu har iya rayuwarmu. Akwai abubuwa guda biyu wanda jiya Malam Yakubu Julde ya faɗi guda ɗaya jiya, wanda yana da wahala malamai su faɗe shi don mi, don gudun zargi. Amma Malam Yakubu Julde ya yi ƙoƙari ya faɗi guda jiya, amma da wahala ka ji an faɗi irin waɗannan abubuwan a wurare da ake addini, don mutane sun riga sun sanya ma malamai ido, an riga an saka wa malamai ido. Abu na farko da malam ya faɗi shine, malam yake cewa duk mutumin da ya dage yana wa malamai, yana kyautata wa malamai, Allah bai tabar da shi har abada. Duk mutumin da ya dage yana bauta wa malamai, ma'ana yana kyautata ma malamai, Allah ba zai bashi haka nan ba, sai Allah ya mai mashi gurbin wannan kyautatawa matsayin tukuici kafin ya je gaban shi. Wannan sai an dage ake faɗin haka, domin ko shi da ya faɗa jiya yana iya cewa a ƙila kuna son ne ni a yi mani kaza, a yi man kaza, ko shi ya faɗi haka. Kuma gudun haka nan shi yasa mutane malamai suka ƙyale wannan ɓangaren, ba sa gaya ma kowa. Abu na biyu wanda bai faɗa ba shine, ila hatta nan masallacin za ku ga an sanya muku darasin tauhidi, an sa muku darasin sallah, azumi, duk darussa, zamantakewa, kasuwanci, duka ana iya sanya muku darussan waɗannan abubuwan. Amma da wahala ku ji malam ya miƙe ya ce yau zai yi huɗuba a kan zakka, ko zai maku tattaunawa a kan zakka. Da wahala, sai a ɗauki tsawon lokaci kafin a yi. Don me? Da an fara wannan magana sai ka ga mutane suna kallon malam, ka ina ganin malam ƙila dai akwai ɗan talauci talauci, yana buƙata a ɗan kawo. To wa'annan abubuwan guda biyu da yawa malamai sun ajiye su gefe, sai ta kai ta kawo kafin ya faɗi. Ko yanzu da malam Julde ya faɗi wannan, ta kai ta kawo ne, dole ne ya faɗa. Mai tallafa wa malamai baya hasara har abada. Ban manta da Hajiya Amira ba, wannan Amiran dai muna Badar nan, muna nan Badar, makarantar Badar. Idan 'ya'yanta kaji suka ci, wallahi shi za mu ci. Kaji in kaji suka ci a gida, to mu ma shi za mu ci a nan makaranta. Haka muka yi ta rayuwa da ita haka. Duk abun idan fate fate ake cewa ko In shi ta dafa a gida aka ci, to shi za ta kawo muna. Yanzu dan Allah, wane ne malam ka faɗa ɗazu ka ce ɗanta Amir ko? Ya zama hafizin Alƙur'ani.
Kuma famasi cikakke.
Ko famansi cikakke. Wannan ba tukuici ne Allah ya bata ba? Akwai babba ajiyar tana can wurin. Dan duk sadda yayi wani abu, harafi guda in ya karanta, sai Allah ya bashi lada, ya bata lada. Harafi ɗaya tal da ya karanta ya faɗe shi, sai Allah ya bata lada kuma ya bashi lada. Kaga haka za a yi ta yi, kaga babu hasara. Saboda haka ɓangaren nan jama'a a yi ƙoƙari a gyara. Allah tabaraka ta'ala ya ba mu ikon kiyaye. Abu na ƙarshe shine mu ji tsoron Allah. Darussan da malam ya koya muna a wannan zama, mu yi ƙoƙari mu riƙe su hannu biyu. Yanzu nan kafin in taho nan wurin, sai da muka je muka yi janazar wata baiwa Allah maƙwabciyarmu. Allah ya karɓi rayuwarta. Duk azumin nan da aka yi tare da shi ta aka yi shi, amma cikin daren nan da ya wuce Allah ya ce ba za ki kai gobe ba. Sai da muka kawo ta makabarta nan kuwa aka rufe ta. Yanzu haka daga cikinmu nan akwai wadda ta riga ta yi ɗinkin sallah, ta gama ma 'ya'yanta ɗinkin sallah, amma ta yiwu Allah zai ce ba ke za ki sa ɗinkin ba, sai dai wani ya amfani da ɗinki. Saboda haka a ji tsoron Allah, a riƙe Allah, a yi nisa da kauce hanya, kamar yadda malam ya nuna mana cewa anna hadha sirati mustaqiman fattabi'uhu wa la tattabi'u subula fatafarraqa bikum an sabili. A tsaya bisa hanyar da Allah ya ɗora, manzon Allah ya koyar da mu, don a tsira gaban Allah ranar kiyama. Akwai aiki gaban mu fa, akwai aiki, kuma ɗan adam bai san wani lokaci zai bar duniya ba. To tunda haka ne, kowa ya gyara, kowa ya gyara. Kamar matan nan da suke cewa, baiwa Allah da take tambaya cewa wai babu zaman lafiya da ita da mijinta, wai ba zaman lafiya. Akwai abun mamaki wa mace ta ce ba zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Daga cikin su wane ne, daga cikin mace da miji, wane ne aka fi so ya fi kowa haƙuri tsakanin namiji da mata? Wa aka fi so ya fi kowa haƙuri a cikinsu? Macen ko? Saboda ita ce ƙasa, ita ce miskiniya. Ko ta mallaki miliyan sau miliyan, in za ta fita da mota za ta ce mai gida to ka bani kuɗin mai, dan miskiniya ce. To tunda ta san haka, me zai sanya ta tsaya tana fushi da shi, tana faɗa da shi? Me dalili? Har ma a riƙa cewa wai ba zaman lafiya tsakaninta da mijinta. Ko me yake maki, in kika ɗauki haƙuri, Allah zai baki mafita. Wa mai tawakkal ala Allah fa huwa hasbuhu. Duk abun da yake ma, in shine azzalimin, duk abun da yake, wallahi Allah bai wulakantar da ke, bai bari ki haka nan, sai Allah ya baki mafita. Don haka akwai abun mamaki ga wannan gaskiya. Shi namiji shine Allah ta ar-rijalu qawwamuna 'ala nisa'i. Don ki fahimci shi oga ne. Haka kawai zai dawo daga wani wuri ya zo ya riƙa bankar tukunya, ya banke wancan kwano, ya halbi wancan, ya shigo gida yana kumburin huska, baki mai komi ba, baki mai, saboda ni, saboda shi mai gida ne. Kar ku manta, duk wanda ya zalunci wani sai Allah ya fitar mai da haƙƙin shi. Allah ya faɗa, Allah ya faɗa da kanshi, inni haramtu zulma ala nafsi wa ja'altuhu bainakum muharraman fala tazalamu. Kaga Allah ya haramta maka shi zalunci, ya sanya zalunci a tsakanin bayan shi zama haramun, yace kar ku yarda ku yi zalunci. To in shine azzalimin, a kwana a tashi kina cikin haƙuri, wallahi Allah zai baki mafita mai kyau. Amma in yayi hushi ga matsayin shi na mai gida, ke kuma kika yi hushi, sai ai ta tahiya haka, duk ta taɓi, babu zaman lafiya. Sai a waye gari ki rasa ma ina zaki sa kanki, dan ke ce karama, ke ce ƙasa. A yi hattara mata, don Allah, karatun nan dama naku ne. To a yi hattara, a riƙa tsoron Allah, a riƙa ɗabbaƙa abin da ake karatu. Kar ku zama kun ɗabbaƙa, wato kun yi karatu amma ba ku ɗabbaƙa. Idza katamta al-uluma unsita hatta la tura ghayra jahilin wa balidi. Kin yi karatu, kin je kin fahimci menene daidai, amma kin yi watsi da shi, sai ki ga aikin ki bai yi banban, bai yi daban da na wanda bai karatu ba. Aikin sai ya zo iri ɗaya, ba kyau. Allah ya ba mu ikon kiyayewa. Allah ya ɗauki rayuwarmu da imani. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
To.